العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a jaddada ka ji daɗi, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. Gashi Annabi kullum sabo ne shi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, a yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda za mu tattauna akan tarihin ɗaya daga cikin annabawan Allah, wato Annabi Jarjisu alaihi salam, Jarjisu Nabiyullah. Yau in Allah ya yadda akan tarihinsa za mu tattauna, mu ji yadda shi ma ya fafata da ainihin al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aika shi zuwa gare su. Idan muka yi duba, duk annabin da Allah ya aiko, wato za a ga akwai wani waɗanda ake gwagwarmaya da shi. Misali, kamar Annabi Nuhu ɗan Lamaku, ya yi gwagwarmaya da wani kafiri ana ce masa Darmashilu, ibn Faumilu, ibn Jayyaju, ibn Ƙabila. Daga bisani Allah ya halakar da Darmashilu, sai ɗansa Taubinu sai ya karɓi ragama, shi ma Allah ya halakar da shi, sai ɗan Taubinu ana ce ma Ɗagaradus, shi kuma sai ya karɓi garagar gabaki ɗaya, sai zama shi ne mafi ɗagawa, mafi girman kai, mafi kafirci akan mahaifinsa Taubinu da kakansa Darmashilu. Kuma idan muka ɗauka, Nabi Ibrahim ya yi zamani da sarkin zamaninsa kafiri, ana ce masa Namaruzu ibn Kan'ana. Kamar Annabi Musa ɗan Imrana ya yi zamani da kafirin zamaninsa ana ce masa Walid ibn Mus'ab, wato Fir'auna almashahur kenan. Kamar Annabi Salihu ya yi zamani da kafirin zamaninsa ana ce masa Jalijal. Kamar Annabi Armaya'u ya yi zamani da kafirin zamaninsa ana ce masa Sanharib. Kamar wato Annabi Daniyala, Annabi Daniyala ya yi zamani da kafirin zamaninsa ana ce masa Buhuta Nasar. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi zamani da sarkin kafirin zamaninsa ana ce masa Amr ibn Hisham al-mashahur.
A ce mishi Aba Jahal. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Allah ya ce, haka nan muka sanya ga kowane annabi akwai wani aduwi, wani kafiri, wani fajiri, wani fitinanne ɗan iska wanda za a yi gwagwarmaya da shi. To shi ma Annabi Jarjisu akwai nasa kafiran kuma sarki wanda za su yi gwagwarmaya da shi wannan kafirin da wannan Annabi Jarjisu. Annabi Jarjisu, wato a zamaninsa an yi wani sarki ana ce masa Sarki Zadanahu. An yi wata alƙarya da ake ce mata Mosul. Ita wannan alƙarya Mosul, wato a ƙasar Iraq take, a yammacin ƙasar Iraq take. To a wannan alƙarya ta Mosul, a cikinta aka yi Sarki Zadanahu. Shi wannan Sarki Zadanahu yana da wani wato gunki wanda ake ce masa Aflol. Shi wannan sarki ya tanadi wannan gunki ne wanda yake bauta masa. To shi kuma Sarki Zadanahu, wato mulkinsa ya karaɗe wannan ƙasar Mosul ɗin har ya shiga yankunan ƙasar Sham ya kewaya. To wannan ta sa mulkinsa ya fara buwaya, ya kafa ainihin waziransa waje-waje. To shi kuma Annabi Jarjisu annabi ne, amma kafin Allah ya aiko shi ya zama a matsayin annabi, attajiri ne, yana da kuɗi, amma yana ƙyamatar abin da mutane suke yi dangane da bautar wani Allah. Ga zalunci, ga abubuwa fasadi iri-iri. To sai yake tsoron kada ainihin waɗannan ainihin wato hakimai, ko in ce wazirai da Sarki Zadanahu ya naɗa a alƙaryu, kada ainihin wazirin da yake alƙaryar da Annabi Jarjisu yake cikinta, kada ya fitini da shi, ya sa shi bautar wani Allah, ya sa shi abubuwan da zai zama na Allah baya so. Wannan ta sa Annabi Jarjisu kawai sai tunanin ya tattara dukiyarsa baki ɗaya, ya je wajen Sarki Zadanahu can garin Mosul. Idan ya je, ya ba shi wannan dukiyar, sannan ya nemi alfarma a wajen sarki, kada a sallaɗa wani waziri a kansa don ya fitinar da shi izuwa bauta wa wani Allah. Annabi Jarjisu ya ɗebo dukiyar nan baki ɗaya, sai da ya zo izuwa Mosul, yana zuwa sai ya tarar sarki ya sa an tara masa mutane baki ɗaya, an bujiro da wannan ainihin gunki Aflol. Duk wanda aka zo wucewa ta gabansa sai ya faɗi ya sujada ga wannan gunki. Waɗanda ba su ba aka tattara su a waje ɗaya. Sarki Zadanahu ya sa aka haɗa masa wuta, waɗanda ba su yi sujada ga gunki Aflol ba aka azabtar da su, aka jefa su a cikin wannan wuta aka ƙona su. Ganin haka, Annabi Jarjisu wannan abu sai ya fusata zuciyarsa, ganin cewar ana bauta wa wani Allah ƙarara, sannan ya ɗauko dukiyarsa don ya kawo kokensa izuwa ga sarki. Amma ga abin da shi kansa ma sarkin yake yi. Wannan ta sa Annabi Jarjisu a ransa sai ya ji cewar dukiyar da zai ba wa sarki ya fasa. Wanda ta sa Annabi Jarjisu ya fita, ya je ya dinga raba ainihin dukiyarsa ga talakawa mabukata, har sai da ta kai Annabi Jarjisu ya zama ba shi da komai a hannunsa. Mutum ne mai dukiya, amma ya rabar da dukiyar baki ɗaya. Sai ya ji a ransa, ai ya je ya muƙabala, ya je ya fito na fito da wannan sarkin Zadanahu, ya ƙalubalanci abin da wannan sarki yake yi. Wanda ta sa Annabi Jarjisu yana zuwa Sai ya tsaya a gaban anna Sarki Zadanahu, yana tsayuwa ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani fa, kai kana da wani Ubangiji, wannan Ubangijin shi ne yake kashe ka, shi zai raya ka, shi zai azurta ka, shi zai talauta ka, ya sa ma cuta, ya sa ma lafiya. Shi ne Ubangijin da ya ƙagi kowa, ya ƙagi komai, ya ƙage ka. Ka sani fa, ya kai wannan sarki, haƙiƙa ka ƙirƙiri wani gunki kai da kanka, ka yi masa ado da dinariya da azurfa, ka sanya shi fitina a cikin al'umma, cikin mutane. Ai Sarki Zadanahu kawai sai ya kalli Annabi Jarjisu ya ce, kai wane ne kai, kuma daga ina kake? Annabi Jarjisu ya ce, ni bawan Allah ne, ɗan bawan Allah, ɗan baiwar Allah, kuma mafi ƙasƙanci a cikin bayan Allah. Allah ya halicce ni da ƙasa, zai kashe ni kuma zai raya ni, shi yake azurta ni, shi yake talauta ni, shi yake sa min cuta, ya yaye min a lokacin da ya so. Sai Sarki Zadanahu ya ce, to ya kai wannan bawan Allah da kake ikirari kai bawan Allah ne, yaya ban ga gurbin Ubangijinka a tare da kai ba? Wai yana nufin misali, yaya ban ga wato ainihin kamar wato al'amarin Allah a kanka ba? Sai Annabi Jarjis ya ce, ya kai Sarki Zadanahu, kada ka manta, Ubangijina yana da wani bawa ana ce masa Ilyas, Annabi Ilyasu ne. Shi wannan Annabi Ilyasin farkon al'amarinsa ya kasance shi mutum ne, yana ci, yana sha, yana bacci, yana zuwa kasuwa, amma Allah ya ɗaga alƙadarinsa har sai da ta kai wannan Annabi Ilyasin yana hawa sama ya je zuwa ainihin halara ta mala'iku, ya zauna a ciki, ya ibada tare da su, kuma ya dawo zuwa wannan duniyar. Yana tashi kai ka ce wani fuka-fukai ne aka sa masa kamar tsuntsu. Shin za ka haɗa wannan Annabi Ilyasin da kuma wanda yake a cikin alƙaryarka, a cikin mutanenka, ana ce masa Ɗufaliya? Za ka haɗa Ɗufaliya domin shi Ɗufaliya a cikin mutanenka yake, kuma yana daga cikin waliyan mutanenka, za ka haɗa shi da wannan Annabi Ilyasin? Shi yasa wato Allah gwani ne. Annabi Ilyasu, ɗan kaɗan misali, wata rana ai mutanensa sun biyo shi za su kashe shi. Annabi Ilyasu ya dinga gudu, yana gudu, sai da ya je cikin wani kogon dutse. Annabi Ilyasu kawai sai ya sakaɗa sai ya shiga ciki. Ai waɗannan almutanensa da suka biyo shi za su kashe shi, sai suke ta tunanin ina Ilyas, ina Ilyas. Shi kuma Annabi Ilyasu kawai a ransa sai ya ɗarsa cewar, ya Ubangiji, shin kana gani na? Sai ga mala'ika Jibril yana zuwa ya ce, ya Ilyas, Allah ya ce za mu yi wata tafiya da kai. Annabi Ilyas ya ce, ina za mu je ya Jibril? Ya ce, ƙasa za mu je. Ƙasa ya Jibril? Ya ce, e. Ka shirya mu tafi? Ya ce, ya Jibril, na shirya. Ai mala'ika Jibril ya bazama fuka-fukansa ya rungume Annabi Ilyas, ai kawai suka nutsa ƙasa. Sai da suka nutsa ƙasan ƙasan ƙasa, sai da suka je ƙasa ta uku. Ai Annabi Ilyas kawai sai mala'ika Jibril ya buɗe fuka-fukansa, sai Annabi Ilyas ya fito. Yana fitowa, ai kawai sai ya ga wani irin sarari a ƙasan ƙasa ta uku. Mala'ika Jibril kawai sai Annabi Ilyas ya gaji Jibril ya ɗauko wani dutse. Mala'ika Jibril sai ya ɓara wannan dutsen. Dutsen baƙi ne, amma Jibril da ya ɓara shi sai ga wani jan dutse kuma a cikin wannan baƙin dutsen. Mala'ika Jibril ya ƙara ɓara wannan jan dutsen, sai ga wani farin dutse kuma a cikin wannan jan dutsen. Ai mala'ika Jibril da ya ɓara wannan farin dutsen, Sai ga wata tsutsa da ‘ya'yanta da abincinta da abin shanta tana cikin wannan dutsen. Jibril ya ce, ya Ilyas, kaga wannan tsutsar da kake ganinta? Allah ya san cinta, ya san shanta, ya san motsinta, ya san lafiyarta, ya san buƙatarta, shi yake biya mata buƙata kullum sai sun gana da Ubangiji. To ya Ilyas, ballantana kai da kake saman saman sararin sama. Ya Ilyas, ka tana kai da kake saman saman sararin sama. Ya Ilyas, kaga fa a ƙasa ta uku ne, a ƙasa ta ukun baƙin dutse, ja a cikin baƙin, fari a cikin baƙin, baƙin yana cikin ƙasan ƙasa ta uku. Amma ga tsutsa a ciki, Allah ya san cinta, shanta, motsinta, buƙatarta, Allah shi yake biya mata buƙata. Shi yasa Allah gwani ne. Sai Annabi Ilyas ya ce, ya Jibril, ice ku Allah ba fushi? Ya ce, a'a ya Ilyas, Allah ya ɗauko ni ne dan na nuna maka wata aya. To wannan fa Annabi Ilyas ne, Allah ya yi masa irin wannan girmamawas, har sai da ta kai Annabi Ilyas da ya kusanci ga Allah har yana sama, yana zuwa sama, yana shiga da'irar mala'iku. Sai Annabi Jarjisu yake bugawa Sarki Zadanawu misali, ya ce, to za ka haɗa ɗufalya, yana daga cikin mutanenka, za ka haɗa shi da Annabi Ilyas? Ko kuma za ka haɗa Mukuliɗisu, yana daga cikin mutanenka, shi wannan Mukuliɗisu, ya kai Sarki Zadanawu, za ka haɗa shi da Annabi Isa ɗan Maryamu ne? Ka sani fa, Annabi Isa ɗan Maryamu, Allah ya sanya shi, shi da mahaifiyarsa aya a duniya. Saboda me? Mahaifiyarsa Maryam ta zo da shi ba tare da uba ba, amma Annabi Isa ya fi mai uba asali kowa ya kai. Saboda me? Ita Sayyida Maryam, ɗan kaɗan shi ma mu ɗan tsakuro, ita Sayyida Maryam, wato tana ‘yar shekara 7, sai ta ji duk duniya ba ta son zama a cikin, a ranta ba ta son zama a cikin mutane, sai ta koma cikin Baitul Maqdisi ta tare baki ɗaya. Ita Sayyida Maryam ta ina ba ta koma zuwa ga Allah. Ai Sayyida Maryam tana kai kimanin shekara 9 sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci, daga Rabbul Izzata Allah ya kawo mata. Annabi Zakariya shi yake kula da ita, saboda Allah ya ce mana wa kafalaha Zakariya. Zakariya ya ɗauki wato ragamar kula da Maryam, cinta, shanta, suturarta, komai Annabi Zakariya shi yake kula da shi. Amma idan ya kawo mata abincin lokacin zafi, sai ya ga abincin lokacin sanyi. In ya kawo na lokacin sanyi, sai ya ga na kai. A taƙaice dai in datse, Annabi Zakariya rannan sai ya ce da masu kula da Baitul Maqdisi, kai, wa yake kawo yarinyar nan abinci ne? Suka ce ba mu sani ba. Sai ya ce, to na sa ku ɗala'i'a, in kun gani ku gaya mun. Suka baza ma idanu, ba su gani ba. To Jibrilu ne yake tsinke-tsinken ɗaya kayan ababen marmarin aljanna, sai ya zo gabanta kawai zube mata turus. Ai ran nan Annabi Zakariya ya kawo mata abincin lokacin sanyi, sai ya gan abu lokacin abincin da a ƙa'ida lokacin zafi ya kamata a same shi. Ai Annabi Zakariya ya ce, ya Maryamu, anna laki haza, wannan daga ina yake, wa yake kawo miki? Qalat huwa min indillah, wannan ai daga Allah yake, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so a lokacin da ya so, ba tare da an tuhumi Allah an ce, Allah me yasa ka azurta wani baka azurta wani ba? Annabi Zakariya ya ce gaskiya ne. To a taƙaice dai, a Sayyida Maryam kawai tana zaune ran nan a Baitul Maqdisi, kawai sai ta ga jini zi ya biyo nan cinyarta. Ai tana ɗaga mayafin rigarta sai ta ga jini, ta samo auduga ta katso, sai ta ga jini ne a kan idanta. Tana yarwa sai ta ga ya zama farar kumfa. Sai ta ji wani hatifi ya ce, ya Maryamu, ai jini ne ya zo miki, ɗebi ruwa ki je ki wanka. A Sayyida Maryam ta ɗebi ruwa ta zuba a masaki, ta yamma da Baitul Maqdisi. Tana zuwa ta kafa rumfa ta shiga ciki, za ta sa hannu, sai ta ji a ranta maimakon ta sa hannu ta zuba a jikinta ta taɓa wannan jini ruwan ya ɓaci, Ai gwara ta dawo ta ɗauki ƙoƙo wanda za ta dinga ɗiba tana zuba a jikinta. To muƙaddara a Sayyida Maryam ta koma Baitul Muqaddasi, ta ɗauko ƙoƙo, tana tahowa sai da ta zo ga ta dab za ta shiga rumfas, ai ta ji a bayanta ana tafiya taƙas, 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 taƙas. Ai tana juyawa, Allah ya ce mana fatamassala laha basharan sawiyya. Allah ya ce muka buga mata misali da wani mutum madaidaici a Baitul Maqdisi, ana ce masa Taqiya. Shi kuma Taqiya, a Sayyida Maryam bata san shi a ida ba, labarinsa take ji. Ƙa'idarsa in ya ga mace dole sai ya zina da ita, ko tana so ko ba ta so. In dai ya ga mace daga shi sai ita a daji. Aya Sayyida Maryam tana juya ta ga mutum bata san shi ba, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ni ina neman tsari daga sarki Ar-Rahman in ka zamo kai ne taqiya. Ashe ba taqiya ba ne ba. A wasu malaman suka ce ai tana nufin wannan taqiya ɗin na cikin gari wanda take jin labarinsa. Wasu malaman suka ce a'a, taqiya ai mai tsoron Allah ne. A Sayyida Maryam ta ce tana neman tsari daga sarki Ar-Rahman in ka zamo kai mai tsoron Allah ne. Ko da kai mai tsoron Allah ne, to ina neman tsari daga sharrinka. Ai ba taqiya ba ne ba, ashe mala'ika Jibril ne ya zo mata, sai ya ce mata, a'a, ni ba taqiya ba ne ba, innama ana rasuli rabbiki li'abalaki gulaman zakiya. Ai ni manzo ne, ɗan aike ne daga ubangijinki, ya aiko ni in baki ɗa tsarkakakke. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharan wa lam aku bagiya. Tace ta yaya, ta ina ɗa zai zamo a tare da ni alhalin wani ɗa bai taɓa taɓa fatar jikina ba? Kai, ba ma fatar jikina ba, ko mayafin a Sayyida Maryam ba a taɓa taɓawa ba. Ta yaya zan zo da ɗa? Annabi mala'ika Jibril ya ce ai idan Ubangiji ya so ya baki ɗa ba tare da wani ya taɓa taɓa ki ba, wannan ai shine abu mafi ƙanƙanta a wajen sarki Allahu. Idza qada amran, idan Allah ya so hukunta wani al'amarinsa, me Allah ke cewa? Kun fayakunu, kana fa kana, kana kana, kawai sai abin ya kasance. Ai mala'ika Jibril sai ya matso kusa da Maryam, sai ta matsa, ya matso, ta matsa. A jikin rigarta akwai wata jela da take ɗorewa ta baya. Ai mala'ika Jibril kawai sai ya wab, sai ya kama wannan jelar, yana kamawa sai ce idan Allah ya so hukunta al'amarinsa, mai ke cewa? Kun fayakunu. Ai mala'ika Jibril kawai sai ya busa wannan ruhin da Allah ya bashi, ya ce ya sa shi a cikin Maryam, za mu mai da shi ɗa. Ai yana busawa, a Sayyida Maryam kawai sai ta ji wani abu ya daki nan cibiyarta, aka ce nan ƙoƙon ƙafa ta ya daka, sai ta ji zi ya shiga cikinta. Yana shiga kawai sai ya juye, kawai sai Allah ya ce ya zama Isa. Yana juyewa, ai faja a makadu, sai wato ainihin naƙuda kawai sai ta zo a Sayyida Maryam. Naƙuda tana zuwa, ai a Sayyida Maryam maimakon ta yo cikin gari, kawai sai ta yi daji, ta ɗora hannunta a ka, tana ya laitani, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tace kai tona, ina ma a ce na mutu na zama mantacciya a bar mancewa, da a ce na zo da ɗa a ce waye ubansa in ce babu. To da a ce na yi wannan, ai gwara ma a ce na mutu. Ai kawai a Sayyida Maryam sai ta je jikin wani kututturen dabino, shekararsa 40 da mutuwa, yana kwance. Allah subhanahu wataala ya sa a Sayyida Maryam ta zo, tana zuwa ta dafa shi. Allah ce wahuzi ilaiki, ɗan girgiza shi kaɗan. Ai a Sayyida Maryam tana girgizawa, Allah ya dasa wannan dabinon, yayi sama, yayi ganye, yayi ƴaƴa, ya rangazo. Sai Allah ya ce fakuli washrabi, ki ci ki sha, idaniyanki ta sanyi. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. A Sayyida Maryam ta tsinki wannan dabino, tana gatsawa, ta ji rabinsa zuma, rabinsa ruwa, rabinsa dabino. Ta ci ta sha, sanyi idaniyarta ta yi sanyi, zuciyarta ta samu nutsuwa. Ai a Sayyida Maryam kawai sai ta tashi, tana tafiya, tana tafiya. A Sayyida Maryam sai ta ji an kama nan cinyarta gam an riƙe, ashe Annabi Isa ta haifa. Sai Allah ya ce mana fanadaha min tahtiha, sai muka kiranta ta ƙarƙashin ƙasanta.
Waye kiran? Annabi Isa. Waye karɓi aikin? Allah subhanahu wa ta'ala. Aya Sayyida Maryam tana buɗewa kawai sai ta ga fuska fau, kawai ɗa ya faɗo daga ƙarƙashinta. Yana faɗowa, a Sayyida Maryam kawai sai ta ga mata haka, sai ta ja baya, sai ce, "Ya ummi hammalani, ɗauke ni, ni ɗanki ne haƙƙan da gaske." A Sayyida Maryam kawai sai ta ɗauke shi. Sai wannan hatifi na Jibril ya ce, "To ya Maryam, yanzu fa ba daji zaki ba, cikin gari zaki, amma in kin je kada ki magana, wannan ɗan shi zai ba da shaidar ki." Ai a Sayyida Maryam tana shiga cikin gari ta tarar da Bani Isra'ila. Bani Isra'ila suka taso, "Ya ukuti Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya." Suka ce, "Ya ke uwar Haruna, ba Haruna ɗan uwan Annabi Musa ba, a'a, wannan wani Haruna ne wanda suke ibada tare a Baitul Muqaddasi." To sai suka yi munasaba da Sayyida Maryam da wannan Haruna, suka ce, "Ya ke uwar Haruna wajen ibada, wato mahaifinki bai zama mutumin kawai ba, mahaifiyarki ba mutuniyar banza ba ce ba, ya muka ga kin zo da ɗa?" Fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni zuwa ga Annabi Isa. Sai suka ce, "Ta yaya za mu yi zance da ɗa a zanin goyo?" Ai Annabi Isa kawai sai dinga mutsu-mutsu, yana mutsu-mutsu. Ka san ƙa'ida, ko yanzu ka ɗauki yaro, idan ya ɗan yi wayo, in baya so ka ɗauke shi, za ga yana buntsire-buntsire, yana motsi. Ai wai yana nufin ka sauke shi, an gane, ai baya buƙatar ɗaukar da kaimar. Ai Annabi Isa sai dinga mutsu-mutsu a hannun Sayyida Maryam, kawai ta ajiye shi. Tana ajiye shi, Annabi Isa yana kwance, ya miƙe zaune, daga zaune ya miƙe tsaye, kawai ya zagaya da'ira, ga haƙora reras a bakinsa, ga idansa da kulle gaɗar-gaɗar, ga gashinsa tun daga mutsirar goshi goshi nan har gadon baya. Ai Annabi Isa ya zagaya, ya zagaya, ya dawo tsakiya, yadda ki ƙasa, sai sanda ta dumburo. Annabi Isa ya zaro ta, ya ɗaga, ya ce, "Ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alni nabiyyan." Ai Annabi Isa kawai sai ya dinga wa'azi, ya dinga wa'azi. To Annabi Jarjisu, mu kwana a nan, ba tarihin Annabi Isa muke ba. Annabi Jarjisu sai yake cewa, "To yanzu za ka haɗa Annabi Isa wanda Allah ya masa wannan girmamawar, za ka haɗa shi da Mukuliɗisu? Mukuliɗisu ai a cikin al'ummarka yake, yana daga cikin mutanenka, mafi kusanci ne zuwa gare ka. Za ka haɗa shi da Annabi Isa? Ko kuma za ka haɗa Arbila da Asaida Maryam? Saboda ai ita Arbila, fa innaha kanat min shi'atika, ita ta zama daga cikin mutanenka, a cikin magoya bayanka take, tana daga cikin mabiyanka. Za ka haɗa ta da Asaida Maryam ne?" Ita da Asaida Maryam, duk da dai ai mun ɗan ci kaɗan, amma me Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani? Allah ya ce, "Mun zaɓe ki, mun tsarkake ki, mun ɗaukaka ki akan duk matan duniya baki ɗaya." Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. To za ka haɗa ita Maryam da Arbila? Ita Arbila ɗin nan fa, ai tana daga cikin magoya bayanka. Wata rana tana gidanta a ɗakinta a kwance, ai kare ya zo har ɗakinta, ya galgala namanta, ya yi lallage a jikin jininta. To za ka haɗa Arbila da Asaida Maryam? To fa Annabi Jarjisu da ya gaya wa Sarki Zadanahu waɗannan hujjoji, ai Zadanahu kawai sai ɗimauce, ya ce, "Kai Jarjisu, ya na ji kana ba mu labarin wasu mutane waɗanda mu ba ma da iliminsu, ba mu san su ba, ba mu taɓa jin su ba, ba mu taɓa ganin su ba, amma kake ba mu labarinsu. Amma idan abin da kake faɗa gaskiya ne akan shi Annabi Isa da shi Annabi Ilyas da ita Asaida, to ka zo mana da su mu gansu, sai mu ba da gaskiya akan abin da kake faɗa." Sai Annabi Jarjisu ya ce, "A'a, ai ba za ka samu damar ganin su ba." Saboda me? Saboda su tsarkakakku ne, Allah ya tsarkake su, kai kuma wato najasa ne, abin najastarwa. Annabi Jarjisu yake gaya wa ainihin Sarki Zadanahu. Sai Sarki Zadanahu ya ce, To shikenan, tunda ba za ka zo da su ba, a ɗayan biyu, to ka zaɓi ɗaya. Ko dai kai sujjada ga ainihin wannan gunki Apollo, sai a ƙyale ka, ka je ka ci gaba da al'amuranka, ko kuma na azabtar da kai mafi sharrin azabtarwa. Sai sarki Annabi Jirjisu ya ce, ya Zada Nahu, idan Apollo ya zama shine wanda ya ƙagi sammai, ya tsayar da ita babu turaku, babu matokarai, ta tsaya dam kawai, in shi ne ya ƙagi ƙasan nan ya shimfiɗa ta ba ta tangal-tangal, ba ta rawa, shi ne Ubangijin da ya ƙagi rana da wata, kuma in dai shi ya ƙage ni, shi ya ƙage ka, to zan masu sujjada. Ai sarki Zada Nahu da ya tabbatar da cewar ba fa Afulol ne ya ƙagi sammai da ƙasai ba, ba shi ne wanda ya ƙage shi ba, ba shi ne ya ƙagi rana da wuta ba, sai ce, kai, ku kama min Jirjisu. Aka kama Annabi Jirjisu. Ana riƙe Annabi Jirjisu, sai sarki Zada Nahu ya ce a samo masa wato.